Kai da shi. Ranar Kirsimati a baya abin da ke faruwa shine mun san ranar Kirsimati haka ake ɗaukowa a zo a kawo mana abinci mu ci abinci. Kuma Qur'ani ce mana yi ranar Kirsimati kan ma ka tambaya wai ya aka yanka, waye yanka, ba ruwanka da wannan. Allah ce yayi al yawma uhilla lakum at-tayyibatu wa ta'amu alladhina utul kitaba hillun lakum wa ta'amukum hillun lahum. Allah ya gaya mana. Shin idan za ka ci abincin Kiristan nan ba wai kana tsoro ka yi ma Allah laifi ba ne? To Allah ya ce ka ci. Haka mu ma kuma ranar sallah.
Auzu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, wanda duk Allah ya shiryar da shi shine shiryayye. Wanda Ubangiji ya batar da shi ba za ka taɓa samun mai shiryarwa ba a gare shi. Ubangiji ka nuna mana tafarkin gaskiya ka ba mu ikon bi, ka nuna mana tafarkin ƙarya da barna da bata ka ba mu ikon ƙaurace masa. Salati da ɗaukakan daraja su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da alayen gidansa da sahabbansa da dukkan waɗanda suka biyo bayan su da kyautatawa zuwa ranar sakamako. Wannan shine kashi na 42 cikin warwaran shubuha da kuma raddi zuwa ga Yahaya ɗan Masussuka, mai da'awar bin Qur'ani zalla amma a fakaice yana ƙaryata Alƙur'ani, sannan kuma a wasu lokutan yana ƙaryata hadisi kuma yana aiki da su. Kamar yadda a gaba nan gaba insha Allah za mu kawo muku cikakken sallarsa ta Juma'a tun daga kabbara har zuwa sallama, wanda insha Allah za mu nuna muku cewa yana ƙaryata abu ne kuma yana aiki da shi. Ya haɗa Masussuka mutumin nan dai da ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi da ragama ne yayi bayanin Alƙur'ani. Aka ce masa me yasa? Ya ce to ai saboda ba a samu bayanin ba. Aka ce to ga wanda aka rawaito. Ya ce a ai matsalan su Bukhari da Muslim ne suka rawaito. To kawo mana wanda ba Bukhari da Muslim suka rawaito ba, abin ya ci tura. Har yau ya haɗa Masussuka ya gaza fiddo mana da bayanan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yayi akan Alƙur'ani mai girma. Amma yana da awar cewa lallai shi fa ya yarda cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yayi bayanin Alƙur'ani. Amma kuma ina bayanin? Ya ce a babu. Ka fito mana da shi. Ya ce babu. To wanda aka rawaito daga gare shi fa ya ce wannan ƙarya ne. To wannan shine irin ruɗani da ya haɗa Masussuka yake son ya saka mabiyansa a ciki, ya raba su da abin gaskiya kuma ya wato ya kasa kawo musu abin da yake a madadinsa. A wannan karo mun jiyo shi ne a taron su na Kiristoci da suka gabatar a jihar Filato, babban birnin jihar Filato cikin garin Jos. Lokacin da ya kai wa 'yan uwansa Kiristoci ziyara, ga abubuwan da yake faɗa wanda muka sako muku kuka ji. A cikin bayanan ya haɗa Masussuka yana bayanin cewa ya samo ayar da ta yi magana akan Kirsimeti, har ma ayar ta ba da izini a ci abincin Kirsimeti. Sannan kuma ya ce idan an kawo abincin ba ruwanka da tambayar wa ya yanka, kawai ka kai abinci baki ka ci. To za mu raba maganar da za mu yi masa gida uku insha Allah. Na farko akan Kirsimetin, na biyu akan yanka na Kirsimeti, sannan kuma abu na uku shine akan abincin Kiristoci. Kirsimeti biki ne da Kiristoci suke yi duk ranar 25 ga watan Disamba domin nuna farin ciki da murna bisa samuwar Ubangijinsu. Suna cewa an haifi Yesu Almasihu ne a ranar 25 ga watan Disamba. Wannan dai da suka mai da shi ya zamanto shine Ubangijinsu, wanda in za su faɗi shi suke kira, in za su roƙa ba sa roƙon kowa sai Yesu Almasihu. A wajensu Yesu Almasihu fa shine Allah. To wannan magana ta yi girma, don haka Ubangiji yake cewa laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masihu Isa ibn Maryama. Hakika sun kafirta waɗanda suka ce Allah shine Annabi Isa ɗan Maryam. To suna yin wannan biki ne domin murna da samuwar Ubangiji a gare su. Wannan biki nasu ya zamanto ranar 25 ga watan Disamba. Shine rana da aka fi maimaita kalmar cewa Allah yana da ɗa. Ita ce ranar da aka fi maimaita kalmar cewa Annabi Isa Allah ne. Kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce takadu samawatu yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada. Sama ta yi kusa ta kece, ƙasa ta yi kusa ta rubta ta kekkece, saboda an kira wa Ubangiji ɗa. Ubangiji ko bashi da ɗa subhanahu wata'ala, domin shi ɗin mattakaza sahibatan wala walada, bai riki mata ba kuma bashi da ɗa. Shine lam yalid, wanda bai haifuwa, wato bai haifa ba, walam yulad, kuma ba a haife shi ba subhanahu wata'ala. To wannan Annabi Isan fa shine suke murnar ranar samuwarsa kuma suka ɗauke shi a matsayin Ubangiji. Shin zai yi a ce a hankalce Ubangiji subhanahu wata'ala ya umarci musulmai su taya Kiristoci murnar samuwar wani Ubangiji ba shi ba? Shin zai yiwu Ubangiji subhanahu wata'ala ya umarni da irin wannan mummunar aiki cewa ku zo ku taya su murnar ranar samuwar wani Ubangiji koma bayan Allah subhanahu wata'ala? Allah fa baya umarni da alfasha. Duk abin da Ubangiji ya umarni da shi zaka tarar cewa adalci ne. To ko babu zalunci sama da ka sanya wa Allah kishiya. To kuma a cewar musulmai su zo su taya Kiristoci murna har ma su ci abincinsu.
Wai ranar da aka samar da Ubangiji subhanahu wata'ala, haka suke faɗa a cikin da'awarsu. Idan musulmi ya ci abincin Kirsimeti, tambayar da za mu yi masa, shin ka taya su farin ciki ko baka taya su farin ciki ba? Idan ya ce a'a, ya taya su farin ciki, to sai mu ce Ubangiji ya ce wala ta'awanu alal ithmi wal udwan, kada ku yi taimakekeniya bisa sabon Allah da kuma ƙetare iyaka. Babu taimako mafi muni sama da ka taimaka wa mutum a ranar da yake murnar cewa Ubangiji yana da ɗa, ranar da yake murnar cewa ranar da aka haifi Ubangijinsa, kuma ka zo ka taya shi murna a bisa wannan rana, har ya kawo maka abinci ka ci, ka taya shi murna. Idan kuma ka ce a'a, za ka ci abincin ne ba tare da ka taya shi murna ba, to wannan me kenan aka yi? Ai ba za ka ci abincin ba, saboda shi zai je ya ba da labarin cewa wani ma ya taya mu murna, mun kawo masa abinci ya ci. Da haka abincin Kirsimeti bisa wannan aya bai samu shiga ba. Ya haɗa masussuka, ayar gaba ɗayanta babu inda aka ambaci sunan Kirsimeti. Ayar ta yi magana cewa al-yawma uhilla lakum at-tayyibat wa ta'amul ladhina utul kitaba hillun lakum wa ta'amukum hillun lahum. Ya dogara da wannan aya ne wajen halasta Kirsimeti, har ma ya halasta abincin da ake ci a cikin ranar Kirsimeti. Sai kuma batu akan yanka da su suke yi ranar Kirsimeti. Mun sani cewa waɗanda ba musulmi ba ba sa yanka da sunan Allah. Musulmi ne suka samu umarni daga Ubangiji subhanahu wata'ala cewa idan za su ci daga nama, to su ci daga naman da aka yanka da sunan Ubangiji. Allah ce wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alaihi, kada ku ci daga abin da ba a ambaci sunan Allah ba akan sa. Wa innahu lafisqun, Allah ce lallai shi din fasikanci ne. Kiristoci ba sa yankawa da sunan Allah, suna yankawa ne da sunan Almasihu. Da kuma gashi Ubangiji ya ce kada mu ci daga abin da ba a yanka ba, wato abin da aka yanka shi da sunan wani ba Ubangiji ba subhanahu wata'ala. Haka Allah ce inna ma harrama alaikumul maitata, an haramta muku, Ubangiji ya haramta muku mushe ne, waddama da kuma jini. Sai Ubangiji ya ce wa lahmal khindiri, da kuma naman alade. Sai Allah ya ce wa ma uhilla bihi li ghairillahi, da abin da aka ambaci sunan wani Allah lokacin da ake yanka shi. Haka nan Allah ce kul inna salati, Allah ce kace da su lallai hakika sallata wa nusuki da yankana. Allah ce wa mahyaya da rayuwata, wa mamatiya da kuma mutuwata, lillahi rabbil alamina, duk suna ga Allah ubangijin talikai, ba suna ga Annabi Isa ba, ba suna ga Almasihu ba. Don haka wannan ayoyi da muka kawo duk sun nuna mana haramcin cin dukkan wani abin da aka yanka ba da sunan Ubangiji ba subhanahu wata'ala. Da aka Kiristoci suko in suka zo yanka suna yankawa ne da sunan Almasihu, da sunan Annabi Isa alaihi salatu wassalam, wanda wannan shirka ne kuma kafirci ne. Allah kuma ya kafirta dukkanin mai aiki irin wannan. Sannan kuma gaba na uku daga cikin raddi da za mu yi wa haɗan masussuka shine muna ganin Kiristoci suna mallakan karnuka, su da yawa muna ganin Kiristoci suna mallakan aladu. Shin idan suka yanka karnuka da aladu suka kawo mana, ya kamata mu ci kenan? In suka kawo muku, ya kamata ku ci kenan? Ya kamata ka fito ka ba su fatawa, sai ka dogara da wannan aya irin barnar da kai a baya. Ka ce ya ka halasta musu su ci naman kare daga Kiristoci, su ci naman alade daga Kiristoci. Idan ka ce a ai a shari'ar musulunci an haramta cin naman alade, sai mu ce maka to ai kuma a shari'ar musulunci an haramta cin naman da aka yanka ba da sunan Allah ba. Idan ka ce ai a shari'ar musulunci an haramta cin kare, duk da ba za ka iya kawo aya ba, to sai mu ce da kai to ai ma a shari'ar musulunci an haramta cin abin da aka yanka ba don Allah ba. An haramta cin abin da aka yanka da sunan wani ba Ubangiji ba subhanahu wataala. Da haka yadda ka dogara da aya wajen haramcin cin alade idan Kirista ya yanko ya kawo maka, to haka ne ya kamata ka dogara da aya wajen haramcin cin abin da aka yanka ba da sunan Ubangiji ba subhanahu wataala. Don haka a taƙaice abin da za mu faɗa maka game da wannan aya shine Allah ce ku zo in faɗa, wato Ubangiji na cewa al-yawma uhilla lakum at-tayyibat wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum. Abincin waɗanda aka ba su littafi gabaninku, Allah ce hillul lakum, halas ne a gare ku, haka ma abincin ku halas ne a gare su. Idan za mu bi Qur'ani zalla sai mu ce abincin Kiristoci yana iya zamantowa halas ne duba da sharuɗa guda haka. Sharaɗi na farko ya zamanto abin da za su kawo muku idan nama ne wanda yake yankakke, to ya zamanto naman dabbar da Ubangiji ya halasta mana ne. Abu na biyu ya zamanto musulmi ne ya yanka, domin ba zai yi baka ci daga abin da ba a ambaci sunan Allah ba akai. Sannan kuma dabban ya zamanto halastacciyar dabba ce a cikin musulunci, shine sharaɗi na biyu kenan. Sharaɗi na uku ya zamanto sun yanka ne ba domin wani abu na addinin su ba, domin idan wani abu ne na addinin su, Allah ya ce wala ta'awanu alal ithmi wal udwan, kada ku yi taimakekeniya bisa saɓon Allah da kuma ƙetare iyaka. Sharaɗi na huɗu ko dai ya zamanto abincin da baya buƙatar yanka, kamar kayan amfanin gona, masara, gero, ko dai kayan abin da ya shafi na lambuna, kamar abin da ya shafi lemo da sauransu. Da wannan kaga shi ɗin halas ne, sannan kuma baya buƙatar yanka. Balantana a ce in za ka yanka to dole sai ka ambaci sunan Allah. To wannan shine abin da ya kamata ka yi riko da shi ya haɗa musu suka, ba wai ka zo cikin taron ƴan uwanka kana halasta musu Kirsimeti kuma kana halasta wa musulmai cin abincin Kirsimeti ba tare da kayi nazari kayi duba zuwa ga ayoyin Alkur'ani mai girma ba.
Wannan ta'addanci ne, ƙetare iyaka ne cikin littafin Allah, barna ne mai girma cikin littafin Allah, wanda haka din yakan janyo wato abin da yake na fushi na Ubangiji subhanahu wataala. Allah ya zargi waɗanda suke gabaninmu, ya ce yuharrifuna al-kalima an mawadhi'ihi, suna canza zance daga bigiransa. Ga abin da Allah ya faɗa, kai kuma ka ƙara, domin ayar babu inda Allah ya ambaci Kirsimeti a ciki. Da haka abin da za mu isar maka da shi kenan na sako. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala ya taimake mu akan daidai. Duka wanda yake kan daidai tsakaninmu da ya dan masussuka, Ubangiji muna roƙonka Allah ka taimake shi, Allah ka agaje shi, ya Ubangiji ka karfafe shi. Duka wanda ya kasance akan bata kuma yake kiran mutane zuwa ga bata don ya halakar da mutane, ya raba su da addini na gaskiya, Ubangiji muna roƙonka Allah ka fishe al'umma sharrinsa, Allah ka yi mana maganinsa cikin gaggawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.